الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka zauna a wannan farfajiya domin mu tattauna abin da ya shafi Isra'i da Mi'raji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, abu na farko, shi Isra'i da Mi'raji mu'ujiza ce babba daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin banda Alƙur'ani babu mu'ujiza kamar ta Isra'i da Mi'raji. Allah Madaukakin Sarki ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama shi shi kaɗai ya yi Isra'i da Mi'raji da shi, bayan shi bai yi da wani ba, kafin ya yi da shi bai yi da wani ba. Da haka wannan mu'ujiza ce kuma kususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an ce Isra'i, ana nufin tafiyar dare wadda aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Wannan shi ake cewa Isra'i. Shi kuma Mi'raji shine tafiyarsa daga Baitul Maqdis zuwa Sidratul Muntaha har zuwa inda Allah ne kaɗai ya sani. Wannan shi ake cewa Mi'raji. To, wannan hadisa ta Isra'i da Mi'raji ta faru kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu kansa a cikin yanayi na takura da tsangwama da tsana daga ɓangaren mushrikan Maka, amma ya dinka haƙuri, ya dinka jure duk irin abubuwan da ake masa. Turan nan sai yanke shawara zai yi tafiya daga Maka zuwa Ɗa'ifa, ya je ya kai musulunci, tunda Maka sun ƙi karɓa. To shi ne ya tafi zuwa Ɗa'ifa. Da ya je ya samu sarkin garin, ana ce masa Ibn Abda Yalil. Ya je ya same shi, ya gaya masa abin da ya kawo shi. Ya ce, addinin musulunci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni da shi, idan za ka karɓa shi ne na zo ne maka bayani, idan kuma ba za ka karɓa ba to shi kenan sai in tafiya ta. Ibnu Abda Yalil ya ce ba zai karɓa ba, kuma ba zai ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita lafiya ba. Shi ne ya haɗa shi da wawayen gari suka yi ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin babu kowa tare da shi sai Sayyidina Zaidu ibn Haritha, Allah ya ƙara masa yadda. Tun yana iya kare jifan da ake wa Annabi alaihi salam, har ya zama shi ma ba zai iya karewa ba, har ya faɗi ya suma, radiyallahu anhu. Suka yi ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bayan Annabi alaihi salam ya baro garin, ya zo wani guri da ake ce masa Ƙarnu Tha'alab. Ya zauna a nan yana gana da Ubangiji, yana cewa, Ubangiji, dangina sun kyamace ni, na je gurin wanda ba dangina ba, su kuma ga abin da suka yi min. Sai ga cewa, Ubangiji, in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali. Ya Ubangiji, in dai baka yi fushi da ni ba to ban damu ba. Duk wannan abin da suka yi min, Allah, ban damu ba, in dai kai baka yi fushi da ni ba. To yana cikin wannan ganawa ne Allah Maɗaukakin Sarki ya turo aljanu suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, bayan sun jiyo shi yana karatun Alƙur'ani. To a wannan gurin suka zo suka same shi, suka karɓi addinin musulunci. Shi yasa ake cewa daren Lailatul Jinni, saboda aljanu sun musulunta a wannan dare. To yana zaune sai wani mutumin Maka sai ya hango shi yana gonarsa yana aiki. Sai ya ba wa wani yaransa, ana cewa yaron nasa Addasu. Sai ce, Addasu, ga inibi da ruwa, kaiwa ɗan uwancan nawa ba Ƙuraishi, na ga alamar yana cikin wahala. Addasu ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ya ce ga wannan mai gidana ya ce in kawo maka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗau wannan inibi, sai ya bismillah, ya ce bismillahi, sai ya ci. Addasu sai ya ce wannan kalmar da ka faɗa ban taɓa jin irinta ba, daga ina kake? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma kai baƙo ne ko? Sai ya ce eh, ni baƙo ne. Daga ina kake? Sai ya ce ni mutumin Ninawa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ninawa garin ɗan uwana Annabi Yunus ibn Matta. Sai Addas ya ce a ina ka samu labarin Yunus ibn Matta? Sai ya ce ai annabi ne, ni ma kuma annabi ne. Sai Addas ya mamaki. Mamakin farko, ya aka ya san Annabi Yunus? Mamaki na biyu, ya aka ya san Ninawa? Mamaki na uku, ya aka yi har ya san Annabi Yunus ɗan Ninawa ne? Mamaki na huɗu, gashi shi ma kuma ya ce shi annabi ne. To wani abin sai ya ruɗa Addasu, sai ya tsaya suka dinka magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wancan mai gidan nasa yana tsaye yana jiran ya sauri ya dawo. Sai ya zo yawa Addasu tsawa, ya ce me ka tsaya yi daga aikinka ka kai masa inibi? Sai ya ce ai na ji abin da ban taɓa ji ba ne tun da na shigo nahiyar Larabawa. To Annabi alaihi salatu wassalam a wannan dare ya kwana yana munajati da Ubangiji subhanahu wata'ala. Gari ya waye, ya ɗauko hanya ya dawo cikin garin Makka. To da ya dawo, Ƙuraishawa suka ce ai ba zai shigo ba, tun da ya fita ba zai shigo ba sai in wani ya tsaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinka neman waye zai tsaya masa ya shigo garin Makka. To har sai da Mudi'imu ibnu Adiyin ya ji labari, shine ya zo ya tsaya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka. Ya tsaya a gaba, ya sa ‘'ya'yansa guda biyu suka tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi alaihi salam ya shigo garin Makka har ya je ɗawafi. To ƙaruwar wulaƙanci daga Ƙuraishawa sai ta ƙaru, cin mutunci ya ƙaru, zagi ya ƙaru. Annabi alaihi salam ya samu kansa cikin damuwa. To sai Allah ya saukan mai da Suratu Yusufa, ya ɗauko tun daga farkonta har ƙarshe. Suratu Yusufa ta sha bamban da sauran surori. Ita ƙissa ce aka ɗauko ta tiryan tiryan daga farko har aka dire a ƙarshe, saɓanin sauran ƙissoshin cikin Alƙur'ani. Idan aka faɗi wani abu a nan, sai a koma wata surar a faɗi wani abun, a koma wata surar a faɗi wani abun. Amma Suratu Yusufa sai Allah ya haɗe ta a guri ɗaya, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarinta. Sannan ya nuna masa ‘'yan uwan Annabi Yusuf sun ƙi shi, sun masa kaza, sun masa kaza, amma a ƙarshe ga nasarar da ya samu a kansu. Kai ma yanzu ‘'yan uwanka sun ƙi ka, ‘'yan uwanka sun takura maka, ‘'yan uwanka sun dame ka, ka yi haƙuri, a ƙarshe kai ne za ka yi nasara. Shi ne hikimar cikin Suratu Yusufa. To bayan Allah ya saukar masa da ita, to kwatsam Annabi alaihi salatu wassalam yana kwance da daddare, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya sallama da shi, ya ce Ubangijinka yana gayyatar ka, zai gana da kai a wannan dare mai alfarma. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya ya je sallah raka'a biyu a Ka'aba. Daga nan aka kawo buraka. Ita buraka wata irin dabba ce, ita ba doki ba, ba alfadari ba. Ta fi alfadari amma ba ta kai doki ba. Sannan buraka tana da kawuna biyu, gaba da baya, ko ina akwai kai a gabanta. Da haka ita buraka babu inda za a ce nan ne gabanta, nan ne bayanta. Sannan buraka tana yin magana. Idan ta ɗaga kai, duk inda ta hango, in ta ɗaga ƙafafuwanta, a nan za ta ajiye su. Sannan tana iya tashi sama. To sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama buraka. Mala'ika Jibril ya ce a kai za ka hau ka yi Isra'i daga Maka zuwa Baitul Maqdis. To shine suka tafi, suka isa zuwa Baitul Maqdis. Suna zuwa suka tarar annabawa da mala'iku sun taru a Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga, suka miƙe suka gaishe shi, suka gana. Bayan sun gama ganawa aka ce za a yi sallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙi shiga, saboda ga Annabi Ibrahim a gurin. Annabi Ibrahim kakansa ne, sai ya ƙi ya shiga, ga sauran annabawa. To sai mala'ika Jibrilu alaihi salam sai ya ce, in dai Allah za a bautawa, Muhammadu ne a gaba. Allah ba zai yadda wani ya shiga gaban Muhammadu ba. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga gaba, annabawa da mala'iku suka bi shi sallah. Shine Yusuf Nabahani yake waƙe wannan waƙi'a a cikin littafin Samimiya, yake cewa: al'anbiya'u jami'uhum ahaya'u lamma atal baital muqaddasa ja'u salla bihim wa humu ladaihi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'amuma. Gaba ɗaya annabawa da mala'iku suka zama mamu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine limaminsu, ya yi musu sallah raka'a biyu. To bayan an idar, daga nan shine aka fara kuma mi'raji. Kamar da na faɗa, daga Maka zuwa Baitul Maqdisi shine Isra'i, amma daga Baitul Maqdis zuwa sama shi kuma shine mi'raji. To daga nan Annabi alaihi salatu wassalam da shi da mala'ika Jibrilu suka yi sama, suka tafi sama ta ɗaya, suka tara an kulle ta. Mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa ƙofa, aka tambaye shi wane ne? Sai ce Jibrilu ne. Kai da waye? Sai ce ni da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Suka ce an aika masa ya zo ne? Sai ce eh, an aika masa ya zo. Suka yi masa maraba, suka buɗe sama. Da ya shiga sai ya tarar annabawa a mala'iku sun cika ta, ga kuma annabi daga cikin annabawa a cikinta. To shine ya shiga gaba ya masa sallah raka'a biyu. Suka shiga sama ta biyu, nan ma aka ƙara ƙwanƙwasawa aka buɗe, suka shiga, nan ma ya tarar akwai annabi daga cikin annabawa a cikinta, ya yi musu sallah raka'a biyu. Haka aka yi a sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, har sama ta bakwai. Daga sama ta bakwai ya yi sallama da kakansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mala'ika Jibrilu ana zuwa ƙarshen sama ta bakwai, shi ma sai ya tsaya, sai ce ba zan iya wuce nan ba. Sai Annabi alaihi salam ya tambaye shi, ya ce yaya mun taho da kai tun daga Maka muka zo Baitul Maqdis, muka keta sammai guda bakwai, sai da muka zo nan sannan ka ce ba za ka iya wucewa ba? Sai ce ai wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya Rasulullahi, babu wani ɗaya a cikinmu face yana da iyaka inda Allah ya shata masa ba zai iya ƙetarawa ba. Sai ce in na ƙetare nan gurin komai zai iya faruwa da ni. Annabi alaihi salatu wassalamu shi shi kaɗai sai ya gaba, ya je inda wani makaluki bai taɓa zuwa ba, ya je inda ake ce mai Sidratul Muntaha, ya je inda ake ce masa Mustawa. Yake cewa sai da na je inda da kunne na nake jiyo ƙara alƙalamin ƙudura yana rubutu a jikin allon ƙudura. To har dai ya je inda ya gana da Allah subhanahu wata'ala, Allah ya gan shi, shi ma ya ga Allah, suka yi zance irin na masoyi da masoyi. A nan Allah subhanahu wata'ala ya bashi sallah guda 50. Annabi sallallahu alaihi sallama ya karɓo wannan sallah yana godiya. Ya taho ya dawo sama ta shida ko kuma sama ta bakwai, sai ga Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce ka dawo? Ya ce eh, na dawo. Mai Ubangiji ya maka? Sai ce Ubangiji na ya min alfarma, ya yi wa al'umma ta alfarma. Me ya fallanta maka? Sai ce ya fallanta min sallah guda 50. Annabi Musa alaihi salam sai ce ai al'umarka ba za su iya sallah 50 ba, sallah 50 ta yi yawa, ka koma ka roƙi Ubangiji ya rage. Sai ce to Musa, ta ya zan iya koma yanzu? Sai ce ai da ka yi magana zai ji ka. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Ubangiji, sallah 50 ta yi yawa, a rage mana. Shine Allah ya rage masa 5, ta dawo 45. Ya dawo ya ce Musa, an rage min saura 45. Sai ce ta yi yawa, ka koma a rage. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana komawa gurin Ubangiji ana ragewa har sai da ta dawo sallah 5. Annabi Musa alaihi salam ya ƙara ce masa sallah 5 ta yi yawa, ka koma a rage. Sai ce Musa, har na ji kunyar Ubangiji na, an sa min sallah 50, ina neman a rage a rage har ta dawo 5.
Kuma yanzu biyar ɗin ma in koma in ce ya ƙara ragewa, ba zan iya komawa ba. Yana faɗar haka sai ya ji maganar Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana cewa tun da ka karɓi biyar ɗin, ka je ka yi biyar, amma ladan 50 za a dinga baku. Da haka kullum in muka yi sallah biyar a gurin Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana ba mu ladan sallah 50, domin alhasanatu bi ashri amthaliha, duk hasana ɗaya tana da lada guda 10. Da haka in muka yi sallah biyar za a ba mu ladan sallah guda 50. To Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo ya zo ya sanar da mutanen Makka ga abin da ya faru a daren jiya. Kuma wannan gaba ɗaya ya faru ne a dare ɗaya, daren ma ba gaba ɗayansa ba, 'yan wasu mintuna a cikin daren aka yi Isra'i da Mi'raji aka gama. To sai abubuwan da za mu lura da su a wannan kisa ta Isra'i da Mi'raji. Da farko, kamar da na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wahala da takura da damuwa da ya fuskanta daga gurin mutanensa, shi yasa aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Da haka za mu iya cewa Isra'i da Mi'raji Allah Subhanahu wata'ala ya shirya shi ne don ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan damuwa da ya samu kansa a ciki, takurar da ya samu kansa a ciki. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya tsara Isra'i da Mi'raji don ya lallashe shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin bayanan da ya yi lokacin da ya da daga Ɗa'ifa, da irin addu'ar da ya yi, da irin ganawar da ya da Ubangiji, sai yake cewa Allahumma in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali. Ubangiji, in dai baka yi fushi da ni ba, to Allah ban damu da duk wannan wahalar da nake ciki ba. To tunda ya ce in dai baka yi fushi da ni ba, sai Allah ya nuna masa bai yi fushin da shi ba. Shi yasa ya aiko mai da liyafa, ya gayyace shi, ya kai shi inda bai taɓa kai wani makaluki ba, ya je ya gana wa girma da shi don ya tabbatar masa soyayya ta da kai tana nan daram, babu abin da ya shafi soyayya ta da kai. To sannan aka yi Isra'i daga Maka aka zo Baitul Maqdis. Me yasa daga Maka Allah Subhanahu wata'ala bai ɗauki Annabi sallallahu kai tsaye an tafi da shi zuwa sama ba, sai da aka biyo da shi ta Baitul Maqdis? Nan kuma saboda Allah zai tara annabawa. Baitul Maqdis shine mahallin taron annabawa. Annabawa da dama kabarinsu a Baitul Maqdis yake. Sannan Yahudu da Nasara sun san kimar Baitul Maqdis. To shi yasa aka je da shi Baitul Maqdis, an kawo shi inda ake ganin girmansa, inda Yahudu da Nasara suke ganin muhimmancinsa, gurin da annabawa suke zuwa. To har gurin ya zo yi wa annabawa limanci, don kada wani ya ce iya shugabancin Annabi sallallahu alaihi ya tsaya ne a Maka da Madina, sai aka shigo har da Baitul Maqdis din. Kuma Annabi sallallahu alaihi baya yin tafiye-tafiye, ballantana a ce ga wata rana yayi tafiya ya kai ziyara Baitul Maqdis. To sai aka tsara daren Isra'i ya biya ta Baitul Maqdisi. A nan zai je Allah ya nuna matsayinsa, Allah ya nuna girmansa, Allah ya nuna irin alfarmar da ya masa. Shi yasa aka kai shi Baitul Maqdisi. Sannan zuwansa Baitul Maqdisi ya tabbatar da wata mu'jiza. Lokacin da Hiraqulu sarkin Rom ya aiko wa Qurayshawa yana gayyatar su, yana neman shugaban Qurayshawa ya zo su gana, saboda ya samu labari annabi ya bayyana a cikinsu. Sai Hiraqulu ya aiko yana neman shugaban Larabawa, saboda a lokacin shi Hiraqulu shine wanda ake ganin ya fi kowa ƙarfi a duniya. To sai ya ga shi ba ma aikowa zai annabi ya zo ba, a'a, sai dai shugaban Larabawa ya zo. To shine Abu Sufyan ya je ya same shi a Baitul Maqdis. Sai ya tambayi Abu Sufyan, sai ya ce waye wanda ya bayyana a cikin ku yake cewa shi annabi ne? Sai ya ce ɗaya daga cikinmu ne. Kun san shi? Sai ya ce mun san shi. Kun san iyayensa? Sai ya ce eh, ɗan manyan mutane ne. Sai ya ce iyayensa sarakuna ne? Ya ce a ba sarakuna ba ne. Iyayensa masu kuɗi ne? Ya ce ba masu kuɗi ba ne. Sai ce to kafin ya faɗi abin da ya faɗa, a cikin magabatansa wani ya taɓa da'awar annabta? Sai Abu Sufyan ya ce a ba wanda ya taɓa da'awar annabta a cikin magabatansa. Sai ce to Da ya da'awa annabta, suwaye suke amsa kiransa? Sai ya ce ‘ya'ya da bayi suna amsa kiransa. Sai ce idan an musulunta ana yin ridda, ana barin addininsa? Sai ce a ba a barin addininsa. Sai ƙara tambayarsa, sai ce to bima ya amurkum, me yake umarta ku yi? Sai ce yana umartar mu mi sallah, yana cewa mu sada zumunci, yana cewa mu yi gaskiya, mu riƙe alƙawari, mu riƙe amana, mu yi kaza, mu yi kaza. Sai Hirakal ya ce wa Abu Sufiyana, to abin da zan gaya ma, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, ce wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sai ce na tambaye ka waye shi a cikinku, ka ce min ɗan manyan mutane ne. Sai ce to haka Allah yake aiko annabawa, baya aiko annabi wanda ba ɗan manya ba. Na tambaye ka iyayensa sarakuna ne, ka ce ba sarakuna ba ne. Da iyayensa sarakuna ne, to sai mu ce ya yi da'awa annabta ne domin ya dawo da mulkin gidansu. Na tambaye ka suwaye suke shiga addininsa, ka ce ‘ya'ya ne da bayi duk suna shiga. Ce to duk annabi Allah yana aiko shi ne zuwa ga ‘ya'ya da bayi. Na tambaye ka idan an musulunta ana yin ridda, ka ce ba a yin ridda. Sai ce to haka zaƙin imani yake, idan mutum ya karɓi imani baya iya rabuwa da shi. Na tambaye ka me yake umartar ku, ka ce yana umartar ku da sallah da sada zumunci da cika alkawari da gaskiya da riƙe amana. Sai ce to wannan shine aikin annabawa. Na tambaye ka ya taɓa yi muku ƙarya, ka ce bai taɓa yin ƙarya a cikin ku ba. Sai ce to wanda bai yi wa ɗan uwansa mutum ƙarya ba, ba zai wa Allah ƙarya ba. Tunda ya ce Allah ne ya aiko shi, gaske ne Allah ne ya aiko shi. Abu Sufyan sai ya ce to bai taɓa mana ƙarya ba, amma akwai wata rana a dare ɗaya ya ce mana daga Maka ya zo nan Baitul Maqdis, daga nan kuma ya je sama. Sai ce alhalin kuma a al'ada daga Maka zuwa Baitul Maqdisi tafiyar wata ɗaya ce, amma shi ya ce a iya dare ɗaya kawai ya zo. Ce wannan magana ban yadda da ita ba. Sai mai gadin Baitul Maqdis sai ya tashi, sai ce Allah taimaki sarki, a ban dama na mai tambaya. Sai aka ce an baka. Sai ya tambayi Abu Sufiyana, sai ce wani lokaci ne wannan abin ya faru? Abu Sufiyana sai ya gaya mai lokacin da abin ya faru. Sai mai gadin Baitul Maqdis ya ce to in dai haka ne, ni ma shaida ne wannan ta faru. Ya ce a daidai lokacin da daddare na zo zan kulle ƙofofin Baitul Maqdis, ƙofa ɗaya sai ta ƙi kulluwa, na yi na yi na kulle sai na kasa, na haƙura na tafi na batta. Da gari ya waye na dawo, sai na tarar an kulle dabba a wancan turken na waje, har dabban ma ta yi kashi. Da na shigo cikin masallacin sai na ga sawu, alamun an cika masallacin an tattaka shi. Ce sai na tabbatar a wannan daren wani abu ya faru a nan masallacin. Sai ce in dai wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, to ni ma shaida ne akan a wannan daren ya zo nan gurin. Abu Sufiyana ya kawo maganar da niyyar yayi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama mai gadin Baitul Maqdis sai ya tabbatar abin da aka faɗa ɗin ya faru, kuma shi ma shaida ne. Sai ya ƙara zama gasgatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai Hiraqul ya ce wa Abu Sufiyana, in gaya muku gaskiya? Sai ce eh. Sai ce to wannan da ya bayyana annabi ne, ku je ku bi shi. Ya ce ina tabbatar maka mulkinsa sai ya zo har inda ƙafata take, sai ya ƙwace duk wata sarauta ta duniya, sai ya zama duk duniya an masa biyayya, wannan sai ya gagari kowa. Abu Sufiyana ya dawo Maka yana mamaki yadda lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama. To daga cikin hikimar zuwa Baitul Maqdisi shine wannan shaidar wadda mai gadin Baitul Maqdis yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan wannan zuwa da ya Baitul Maqdisi ya ƙara tabbatar da tsarkin masallacin. Dama masallacai manya a duniya guda uku ne, daga masallacin harami na Maka sai masallacin Madina sai kuma masallacin Baitul Maqdis. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajida, ba a ɗaura siddi a tafi takanas A je wani masallaci sai masallatai guda uku. Ya ce na farko shine masallacin Ka'aba, na biyu masallacin Madina, na uku kuma shine masallacin Baitul Maqdis. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je Baitul Maqdis ba, sai a ce ya aka yi masallacin Baitul Maqdis yayi tsarki ya samu alfarma tare da Annabi bai je ba? To sai Allah ya kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nan ya biya lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji. To sannan bayan an fito daga masallacin Baitul Maqdisi, kafin a tafi sama, mala'ika Jibril sai ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙwarya guda biyu. Wannan ta nono ce, wannan ƙwaryar kuma giya ce a ciki. Lokacin ba a haramta shan giya ba, ana iya sha. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaɓi ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zaɓi nono sai ya sha. Mala'ika Jibril ya ce, ka zaɓi fiɗira, al'ummar ka za ta rayu akan addinin Musulunci. Malamai suka ce da ya zaɓi ƙwaryar giya, to da al'umma za su lalace a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To fiɗira ta addinin Musulunci sai ta ƙara bayyana ana. Nono tatso shi ake daga hantsa a sha, ba hannun kowa a ciki, ba wani makaluki da yake iya yin nono, sai dai a tatso shi daga hantsa. Amma giya haɗa ta ake yi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zaɓi abin da yake shine fidira, wato wanda da Turanci ake cewa nature. Sai ya zaɓi abu na haƙiƙa, na ainihi, na asali, wanda ba wani ba ne yake yi. Wannan sai ya nuna addinin Musulunci shi ma zai zama addini ne na fidira, zai yi daidai da nature kowa. Kowane mutum zai iya yin addinin Musulunci. Shi yasa ɗan ƙauye zai iya musulunci, ɗan birni zai iya musulunci, mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, mai ƙarfi zai iya yi, mara ƙarfi zai iya yi, talaka zai iya yi, mai kuɗi zai iya yi, kowa zai iya yin addinin Musulunci. Na da zai iya yi, na yanzu zai iya yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi abin da yake shine fidira, halittar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan bai zaɓi giya ba saboda a gaba za a haramta giya. Da ya sha giya, da ya zaɓi ƙwaryar giya a wannan lokacin, sai a ce ya zaɓi abin da daga baya kuma Ubangiji ya haramta shi. Shi yasa bai zaɓi giya ba, sai ya zaɓi ƙwaryar nono. Babu ran da Allah zai hana shan nono, ya bar shi halak ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa annabawa da mala'iku sallah. Me yasa ya musu sallah? A lokacin da ya yi wannan sallar, shi akan kansa sallallahu alaihi wasallama ba a bashi sallah a addininsa ba, domin bai samu sallah ba sai bayan ya je mi'raji, sannan aka bashi sallah. Yanzu kuma a hanyar zuwa mi'rajin ne aka zo za a yi sallah, aka ce kuma shine zai yi limanci, tare da shi bai ma karɓo sallar ba. To abin da ya sa, saboda Ubangiji ya tabbatar wa da mala'iku da annabawa da sauran duk duniya gaba ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa da kowa. Shi yasa Allah bai yadda, bai kaddara, bai zaɓi cewa wani ya zama ya shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan kuma aka yi masa haka domin a ƙara lallashinsa: kai ne shugaban mala'iku, kai ne shugaban annabawa, ballantana kuma wanda ba mala'iku ba, ba annabawa ba. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da manzan Allah shine sayyidul kulli sallallahu alaihi wasallama. To sannan da aka tafi sama, sai aka dinka tarawa kowace sama an kulle ta. Mala'ika Jibril shine shugaban mala'iku, in ya je sama sai ya tara a kulle, sai ya kwankwasa, sai a tambaye shi waye. Alhalin sama ba wanda ya isa ya je sama, ballatana a ce ga wani mara gaskiya ya zo, har sai an kulle ƙofa, ba a so wani ya shigo. Amma in aka ji, sai mala'ika ya kwankwasa, sai a ce waye? Sai mala'ika Jibril ya ce Jibrilu ne. Jibrilu shine shugaban mala'iku. In ya ce Jibrilu ne, ya wadatar, ya gamsar, ba a buƙatar sai ya yi ƙarin bayani. Amma sai sun sake tambayarsa, kai da waye? Sai ya faɗi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce ni da wane ne, shugaban mala'iku da kuma shugaban duk duniya gaba ɗaya. Amma sai su ƙara yin tambaya, aika masa aka ya zo? Sai ya ce eh, aika masa aka ya zo. Sannan a buɗe. To me yasa Allah subhanahu wata'ala ya tsara wannan? Hikima ta farko, Allah maɗaukakin sarki Ya tsara haka ne domin ya sanar da mala'iku yau wani baƙon al'amari zai faru. Sama za ta karɓi baƙon da ba taɓa yin irinsa ba. Za a yi sha'ani a sama wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya tsara wa saman wani sabon tsari a wannan ranar. Sannan mala'ikun da suke yin tambaya, aika masa aka yi, a ce ya aika masa aka yi, sannan su buɗe a sanar da su wannan annabin ba shi ne ya ce zai zo da kansa ba, a'a, aika masa aka yi, aka ce ya zo, ana so a gana da shi. Saɓanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya roƙi Ubangiji ya ce rabbi arini anzuru ilaika, kaga shi ne ya roƙa, ya ce Ubangiji ka nuna min in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Shi ne ya roƙi a yi masa, har Ubangiji ya gindaya mai sharaɗi ya ce unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Aka gindaya mai sharaɗi, amma bai iya cika sharaɗin ba. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Bai iya ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. To amma anan sai aka sanar da mala'iku wannan annabin aika masa aka yi yazo, ba shi ne ya nemi zai zo ba. Wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala na kulle ƙofofin sammai. Sannan a wannan dare Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama siffofi na musamman. Daga Makka zuwa Baitul Maqdisi sai ya tafiyar akan buraka. Wannan siffa ce ta ɗan adam, mutum zai iya hawa kan bayan dabba ya yi tafiya. Amma daga Baitul Maqdisi zuwa sama ta bakwai ba akan buraka aka yi ba. Sai zama duk irin tasarrufin da mala'ika Jibrilu zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai iya yi. Sai Allah ya sa mai siffa ba ta ɗan adam ba, sai ya sa mai siffa da ƙudura da ɗaƙa irin ta mala'iku. Duk abin da mala'ika zai yi, manzan Allah shi ma sai da ya a wannan daren. Sai zama mala'ika Jibrilu ba shi ya goya annabi ba, ba wani abu aka kawo annabi ya hau ba, ba fuka-fuki aka sa wa annabi shi ma ya tashi sama ba. A'a, wata isa da iko da ƙudura ta Ubangiji ita ta yi aiki, ta yi tajalli, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya iya yin duk abin da mala'ika zai iya yi. To sannan kuma aka je inda shi ma mala'ikan ba zai iya ba. Aka je inda mala'ika Jibrilin ya ce daga nan ba zan iya ƙetarawa ba. Ya shiga gurin da ko mala'ika bai taɓa zuwa ba. Da haka shine malamai suke cewa a wannan dare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da siffa insaniya, sannan ya sami siffa mal'akiya, sannan ya sami siffa malakutiya, duk shi shi kaɗai a wannan daren sallallahu alaihi wasallama. To sannan da ya je inda zai gana da Ubangiji, haƙiƙanin abin da ya faru tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wata'ala ɗan adam bai isa iya sani ba, ba wani makaluki da ya isa ya iya cewa ga abin da ya faru. Shi yasa a cikin suratul Najmi Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayani, bayanin kuma a dunkule ba tare da yayi bayani filla filla ba. Allah ta'ala yake cewa wa huwa bil ufuqil a'la, yace sai ga manzon Allah wato a sarari maɗaukaki, sarari maɗaukaki, gurin da Allah bai taɓa kai wani makaluki ba. Yace wannan gurin na kai shi. Thumma dana fatadalla, yace sai ya samu dunuwi ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ma'ana ya ƙara matsowa, ya ƙara kusanto Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce fa kana qaba qausaini aw adna, tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wata'ala ɓangaren kusanci, kusanci ba kusanci na mahalli ba, a'a kusanci ne na ƙauna da soyayya. Dunu wasdifa'in la dunu wa makanatin, kamar yadda mai ishiriniya ya faɗa, ya ce kusanci ne na zaɓi da ƙauna da soyayya, ba kusanci ne na mahalli ba. Wannan fakana ƙaba ƙausai ne au adina, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san me yake nufi, irin kusancin da aka samu tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, Ubangiji yewa bawansa wahayin abin da shi kaɗai ya san me ya masa wahayi, me ya faɗa masa, me ya faɗa masa, wannan babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wata'ala, sai kuma shi da aka faɗa wa ɗin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa Bata ƙaryata abin da idansa ya gani ba. Ma'ana da zuciyarsa da idansa sun yi daidai wa daida a wannan daren. Duk abin da idansa ya kalla, to zuciyarsa ma wannan abin ta gani. Idansa bai ƙaryata zuciyar ba, zuciyar ba ta ƙaryata idan ba, sai zama tare suke yi. Bai kalli wani abu ya ga kamar ba shi ya kalla ba, alaihi salatu wassalam. Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, kuna yin jayayya da shi ne akan abin da yake gani, abin da Ubangiji yake nuna masa. Bayan wannan daren na Mi'raji ya ci gaba da ganin wasu abubuwan wanda Allah ne kaɗai san me yake gani, har Allah ta'ala yake tambaya, kuna yin jayayya da shi ne akan abin da yake gani? Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazalatan ukhra, wallahi haƙiƙa ya gan shi a karo na biyu. Malamai suka ce a wannan lamirin yana nufin mala'ika Jibrilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a siffarsa ta mala'ika Jibrilu, ba a siffarsa ta ɗan adam ba, wanda ya tashi ya dinka shalalleku a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce inda Sidratul Muntaha, ya gan shi ne a gurin Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa, a gurin aljannatul ma'awa take. Iz ya gisha sidrata ma ya gisha, lokacin da abin da ya lulluɓe wannan bishiya ya lulluɓe ta. Wasu malaman suka ce ba mala'ika Jibrilu Allah ya gani ba, Allah da kansa manzan Allah ya gani. Shine tambayar da aka yi wa Sayyidina Abdullahi dan Abbasu, aka ce hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa? Shine Ibnu Abbasin ya ba da amsa, ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, har ya shiɗe yana cewa ya gan shi, ya gan shi, ya tabbatar da ya gan shi. Allah ta'ala ya ce ma zagal basaru wa ma daga, idansa bai ƙetare abin da ake so ya gani ba. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, Allah ya ce wallahi haƙiƙa ya ga mafi girman ayoyin ubangijinsa. To wannan sai ta tabbatar manzan Allah Allah ya gani, tunda Allah da kansa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mafi girman ayoyin ubangijinsa. To duk abin da ba Allah ba kuma bai kai manzan Allah ba. Da haka in dai ba Allah manzan Allah ya gani ba, ba wani abu da zai gani ya zama daidai da laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a garin Makka, sai ya ga ya Qurayshawa ga karrama wadda Allah ya min jiya, ga inda ya kai ni, ga abin da na gani. Suka dinka dariya waɗanda ba musulmai ba, suna dariya ta ƙeta, suna ganin wannan abin da ya faɗa ba zai yiwu ba. Dan me zaka ce a dare ɗaya ka je Baitul Maqdis ka dawo, tafiyar wata 2, amma kai ka yi ta a dare ɗaya? Tunda daga Makka zuwa Baitul Maqdis tafiyar wata ɗaya ce, dawowa ma tafiyar wata ɗaya ce. Suka ce ya zaka ce ka je ka dawo a cikin dare ɗaya? Da haka su ba su yadda ba, suka dinga masa dariya. Sai suka kewaye shi suka ce amma in dai da gaske ne ka je ka gani, siffata mana yaya Baitul Maqdis yake, a ina dutse kaza yake, ƙofofinsa guda nawa ne, wundan Baitul Maqdis guda nawa ne, wani irin rufi aka yi Baitul Maqdis, da me da me a waje, a ɓangaren gabas menene, a ɓangaren yamma menene. Suka yi mai tambayar kwakwa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gani ba, tunda shi ya je ne da daddare kuma yana zuwa cikin masallaci ya shiga, aka yi sallah ya fito ya tafiyarsa zuwa sama. Amma suka dinka mai tambayar kwakwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lamma kazabatni quraishun, lokacin da Quraishawa ba su gazgata ni ba, qumtu fil hijri, ya ce sai na tsaya a hijiru Isma'il, fajalallahu li baital maqdisi, sai Allah ya yaye mun Baitul Maqdisi, sai zama ina kallon Baitul Maqdisi cikinsa da wajensa. Fada fiqtu akbiruhum an ayatihi, sai da dinga gaya musu abubuwan Baitul Maqdisi. Sai na ce a guri kaza akwai abu kaza, a guri kaza akwai abu kaza, wa ana anzuru ilaihi, ya ce ina faɗa ina kallon sa. Sai da na Abubakar kuma yana gefe yana cewa sadaqta sadaqta ya Rasulullah, ka faɗi gaskiya ya ma'aikin Allah, ka faɗi gaskiya ya ma'aikin Allah. A lokacin da manzon Allah ya fara ba da labarin Baitul Maqdisi, sai da na Abubakar baya gurin. Aka je aka gaya masa, aka ce yau shugabanku ya zo da abin da ko kai ba za ka yadda ba. Sai ya ce me ya faɗa? Ce wai ya ce a daren jiya daga Maka ya je Baitul Maqdis ya dawo.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi ya faɗa hakan? Aka ce eh, shi ne ya faɗa. Sai ya ce in dai shi ya faɗa na yadda. Ya ce ya gaya min abin da ya fi haka kuma na yadda, ballantana wannan. A wannan rana Sayyidina Abubakar ya samu suna As-Siddiq, ma'ana mai yawan gazgatawa. To wannan a ɗan taƙaice shine ɗan abin da zan faɗa dangane da Isra'i da Mi'raji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tarfa mana albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan makaranta Allah ya mata albarka, malaman Allah ya saka musu da alkhairi, mu kuma da muka zo mu ma don mu samu albarka, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma assalam.